Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da sakamako da zai ba ma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, wato 'yan aljanna. Allah zai gadar musu da gidan aljanna, za su yi rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Za su yi rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Duk abin da yake matsala ne babu shi a gidan aljanna. Duk abin da yake damuwa ne babu shi a gidan aljanna. Allah kuma ya tattali wannan gida ne ko gidaje na aljanna domin bayinsa waɗanda suka yi imani kuma suka tsaya akan ayyukan alkhairi. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba anna alhadha, za su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki ga bari. A gidan aljanna ake tafiyar da bakin ciki baki ɗayansa, amma a rayuwar duniya to yau fari ne gobe tsumma. Idan makwabcinka ya ɓata maka, gobe kuma sai wani kwastoman ka ya ɓata maka, jibi kuma sai matarka ta ɓata maka, gata kuma sai ɗanka ya ɓata maka. Haka dai in dai a duniya ne haka ake rayuwa. Saboda haka inda za ka ƙirga baƙin ciki ko ɓacin rai da ka shiga a rayuwa, za ka ga ka shige shi daban-daban daban-daban daga mutane daban-daban daban-daban. To amma daga lokacin da bawa ya dace da rahamar Allah, ya dace da gidan aljanna, to waɗannan ababa kuma sun tafi. Rai kuma ba zai sake ɓaci, rai ba zai sake ɓaci. Ko innar ni'iman a ce ita ce a gidan aljanna, ai ya kamata ka zagi ka nemi aljanna don ita, a ce ba kai ba ɓacin rai, ba kai ba ɓacin rai. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya zaunar da mu, ya saukar da mu a gidan dawwama, gida na zama daga falalarsa. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Wahala bai shafan mu a gidan aljanna, sannan gajiya ba ta shafan mu a gidan aljanna. Ba sai an wahala ba tukunna a gaji? To duka biyu babu. Ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin gidan aljanna tutur, ba za a ce ka fita ka je ka nemo ba. Abincin da za ka ci a gidan aljanna kuma abin da ranka yake so. Ma tashtahi anfusu, abin da ranku yake so a gidan aljanna shine abincin da za ka ci. Wannan rayuwa rayuwa ce da za a yi ta kuma har abada. Malam, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, har abada, har abada wannan rayuwar ce. Ashe wannan ita ce rayuwar da ya kamata kowane musulmi da ya san ciwon kansa ya tsaya ne. Allah ya sa muna cikinsu. Da yau za mu tashi farkon aya ta 36. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
To yana daga cikin salo na Alkur'ani shine idan aka yi maganan aljanna sai a yi maganan wuta, in aka yi maganan wuta sai a yi maganan aljanna, in an yi maganan imani sai kuma a yi maganan kafirci. Alkur'ani na kai kawo tsakanin tsoratarwa da kuma kwadaitarwa. Sai a mataɗin aljanna a baka labarin yadda aljanna take don ka kwaɗaitu zuwa ga aljanna, sai kuma a baka labarin wuta domin ka tsorata ka nisance ta.
Allah ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum naru jahannam. Allah ce suna da wutar jahannam. Allah ya tsare mu. La yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce ba za a karkashe su ba balle su mutu. Yadda aljanna rayuwa ce ta har abada, to haka jahannama ma har abada. Idan mutum ya mutu akan kafirci, wallahi ba zai fita a cikin wuta. Rayuwa ce ta har abada. Yadda ɗan aljanna zai rayu a aljanna har abada, haka kafiri zai rayu a wuta har abada. La yuqda alaihim fayamutu. Allah ce kuma ba za a kashe su ba, ba za a halakar da su ba, balle su mutu, kowa ya huta. Shi yasa zaka ji a Qur'ani Allah yana cewa la yamutuna fiha wala yahya. Ba za su mutu ba, ba za su rayu ba. Ba mutuwa balle a huta da wuta. Wala Yahya kuma ba rayuwa. Rayuwar da za a yi a cikin wuta ai ba rayuwa bace. To duk wanda ya kafirce ma Allah makomarsa kenan. Idan musulmi ne da yayi imani ya kuma tsunduma cikin saɓon Allah, to shi ma tana jiransa gwargwadon munanan ayyukansa, sai dai idan Allah ya yafe mishi cikin falalarsa. La yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce ba za a kashe 'yan wuta ba balle su mutu su huta. Idan mutum ya sake, ya sake, ya sake, ya samu kansa a wuta, to ya samu kansa a bala'i mafi muni, ko da wutar na minti ɗaya. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan wutan da kuke hurawa, wannan wutan da kuke hurawa kaso ɗaya ne cikin kaso 60 na wutar jahannama. An zaizaye ta, an rairaye ta, an rage zafinta, kaso 50 da wani abu na aje, kaso ɗaya aka ɗauka aka saukar duniya, wadda da shi ake girke-girke da dukkan abun da kaga yake faruwan nan. Inda wannan wutan ta duniya za a yi azaba, ai ta ishi mutane. Lokacin da 'yan wuta, Allah ya tsare mu, Allah ya sa wuta ba ta da rabo akan mu ranar alkiyama. Lokacin da 'yan wuta al'amarin ya tsananta a kansu, Allah ya ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Wa nadaw ya maliku, da su yi kira 'yan wuta su ce ya maliku. Maliku shine shugaban mala'ikun da suke kula da wutar jahannama. Ya maliku, da su ce ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, roƙa mana Allah ya kashe mu, kowa ya huta. Kala sai ce musu innakum makithun, ya ce zaman diris za ku yi a wuta. Laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawan ku masu yin gaskiya ne. Abun lissafi zaka dinga yi. Me ma'anar hisabi? Ba lissafi ba. In an je lahira bugawa da ai. Salloli nawa kai, kowace sallah nawa ake biya, azumi nawa kai, zakka nawa kai, sadaka nawa kai, aikin alkhairi nawa kai, bugawa da ayi lissafi da ayi. Munanan aiki lissafi ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce kuma kan ku hisabi kafin a zo an lissafi ne, kuma ka dinga bin abin daki daki, ka dinga bin abin daki daki, ka dinga ɗaukan sa ɗaya bayan ɗaya. Wannan na daga cikin abin da Allah ya yi umarni, an taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru.
أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
An taqumu lillahi mathna wa furada, Allah ce ku dinga zama mathna bibbiyu wa furada ɗaɗɗaya. Wato daidai ne ka samu wani abokinka ka ce yau ka zo mu zauna mu yi nazari game da rayuwar anguwanmu shekara 10 ko 20 da ya wuce. Ku samu lokaci ku zauna. Wa furada, ko kuma kai ɗaya ka zauna, in ji Allah. Ku ɗauko lissafi, gidan suwa ne mamansu ta rasu, gidan suwa ne babansu ya rasu, ƙaninsu ya rasu, yayansu ya rasu.
Ku bi ɗaya bayan ɗaya, insha Allah ba da ku gama wannan lissafin ba sai kun ga babban wa'azi tattare da an taqumu lillahi masna wa furada. Idan cin hanci ne kake karɓa yalla boy, wannan cin hancin zai kai ka wuta, zai kai ko ba zai kai ba? Kai musulmi ne, kai imani da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine albarka ma wadda ya ba da rashawa da wadda aka bawa. To yalla bai, ko mahaifiyarka ce ta tsine maka albarka, rayuwa zai yi kyau? Balle Annabi Muhammad. Kuma ka auna abin da kake karɓan da wuta, yanzu farashin wannan cin hancin ya kai a sayi wuta da shi? Bai kai ba. Lissafi za ka yi yanzu akan wannan 200,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, kai ka haƙura akan azaban kabari, ka haƙura da wannan akan azaban kabari. Yanzu miliyan 1 ta kai a sayi wuta da ita? Ƙimarta ya kai ka sallama kanka ma wuta akan miliyan 10? Ai lissafi za ka yi. Idan karuwa ce, ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ya kamata in shiga wuta akanta? Yanzu ka sadaukar ma kanka wa azaba akan wacce? Ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ta kai a titsiye ka a kabari a kanta, farashinta ya kai ka sayi wutar jahannama a kanta? Ga sunan ayoyi a Ƙur'ani, Allah zai ce kar ku bar 'ya'yanku ko dukiyanku su kai ku wuta. Ka kalli 'ya'yan yanzu, akan wane ya kamata ka shiga wuta? Ya kamata akan yaran ka saci kuɗin mutane don ka gina musu gida? Kai babanka gida ya gina maka ya bar maka? Su ma sashi su nemi nasu mana. In baka da shi sai ka yi sata? Akan me zaka je a titsiye ka ana maka hisabi mai tsauri, su kuma suna nan suna walwala da wannan dukiyar? Wutar zaka kalla da kuma abin da zaka saya. Shi yasa 'yan wuta da Allah ya ga aikinsu da makomarsu sai ya ce fa ma asbarahum ala nar. Allah ce kai waɗannan suna da haƙuri akan wuta, suna da haƙuri akan miliyan 50 ka sayi wuta, ka yarda a baka ka kashe ka je ka shiga wuta. Allah ya ce wallahi haƙurinka yayi haƙuri, juriyanka Allah ya ce yayi juriya. To kuma a shiga wutan da gaske ne ko da wasa? Da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. To Allah na ba mu labarin ga sunan a wutan da irin abun da ke faruwa don ka tabbatar wallahi zai faru, zai faru, zai faru, zai faru, zai faru. Duk sigar da Allah ya zo kawowa sai ya kawo ta a madi domin ya tabbatar da cewa abun zai faru, sai a kawo shi a sigar ya ma faru, sai a ce wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wa qudiya al'amru, an kammala al'amari, wa nufika fi suri, an busa ƙaho. Wai don a sa maka yaƙinin za a busa ƙaho. Maimakon a ce za a yi sai a ce maka an yi. Me yasa? Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Allah ya ce to lahum naru jahannam, suna da wutar jahannama. Za su yi kururuwa su roƙi Maliku, su roƙi Maliku cewa ya roƙa musu Allah, Allah ya halakar da su, su ma ƙare su lalace kawai. Ai ka san yadda mutum ke da bala'in son rayuwa, yau ya zo yana neman alfarma a kashe shi, ai kaga abin da ya gani ya fi rayuwar. To irin waɗannan abubuwa kare kanka da kai. Allah ya ce ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Wutan nan da gaske ne, ba labari ba. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Irin tallafin da ake turawa irin IDPs ɗin nan haka, waɗansu ya suka haɗa deal na kashe mu raba akan abin da ake kaiwa. Wani fa Boko Haram ne suka kashe iyayensa, shi maraya ne. Wani da shi da ƙaninsa sun watse sun fantsama familin, ba su sake ganin juna ba. Sai aka ɗauki abinci aka kai musu, kai sai ka tsare abincin a hanya sai ka riƙe. Waɗannan mutanen fa in ba ku taimake su ba ma Allah ba zai bar ku ba. In ba ku taimake su ba Allah ba zai bar ku ba. To kuma yanzu an taimake su, kai ka riƙe abin a hanya.
Saboda haka an zo an yi lissafin abin da za a kai musu, tunda ai al'ada ce ta kwangila a ƙasar nan ko? Yawa waɗanda za su ba da kwangilan kuma da su za a yi kashe mu raba wa kwangilan. Wallahi an ji kunya. A ce kana gwamna a jiha, za a yi aiki a jihar kuma a baka wani kaso a ciki. Me Allah bai maka ba? Me Allah bai maka ba? Kawai a ce waɗannan miliyoyin mutane kai ne shugabansu kuma an wajabta musu su maka biyayya, ai ya ishe ka. Ai ya ishe ka. A ce in da a musu aiki kuma akwai wani kaso naka a cikin aikin, ai an ji kunya. A ce kai da za ka sa hannu kana shugaba ko wani jagora, to sai waɗanda kawai Allah ya tsare. Duk inda kaga za a yi wata kwangila, to akwai nasu a ciki. Su masu ba da kwangilan kuma su ake dawo musu da return. To sai aka zo wannan abincin da za a kai IDPs din, sai aka yi lissafin miliyan kaza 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 kaza, sai aka yi kuma lissafin abin da za a cire. Shi ɗaya daga cikin waɗanda za su yi kwangilan, da aka faɗi abin da za a cire a raba, sai ya kalli shi yalla boy ɗin, sai ya ce mishi, ranka ya daɗe, aikin nan na haƙura da shi. Ya ce kaga wannan kaya da za a kai? Ya ce na yi imani da Allah kaso 2 cikin 3 na wadda za su ci marayu ne. Ya ce kai yalla boy, ban san tsakaninka da Allah ba, ban sani ba, ban sani ba, amma ni na san in na ci kuɗin nan zan shiga wuta. Ya ce ni na san in na ci zan shiga wuta. A haɗa marayu sama da 5,000 a baka aikansu ka ci. Ya ce ni dai in na ci, kai ban san alaƙarka da Allah ba, amma ni na san in muka raba kuɗin nan muka ci, ni na san Allah bai zai bar ni ba, saboda haka aikin ma kwata-kwata ba na so. Ya fi mishi ko bai fi mishi ba? Marayun da a haɗu da su ko ba a haɗu da su ba? Wallahi ko riga ka ɗinka wa maraya, da ku haɗu da marayan ranar lahira. Zai ganka kai ka mishi riga. In kai kake biya mai kuɗin makaranta, da ku haɗu. In ku kuka riƙe hakkinsu, da ku haɗu. Da ku haɗu. Duk marayun nan da kaga ana taimakon su, wadda suke taimakon su da su gansu, su ma da su gansu. Shi kansa marayan zai ga wadda ya ɗauki nauyin karatu na a duniya, ga wadda ya ɗauki nauyin abincinmu a duniya, ga wadda ya tallafa ma jinya na a duniya, ga wadda ya saya mana wajen zama a duniya, ga wadda kuma aka ba mu hakkinmu suka cinye. A baka kuɗin maraya ka ci? A baka kuɗin maraya ka ci? Ai ka haɗe bom, wallahi ya fi maka sauƙi. Allah a Ƙur'ani ya ce duk wadda ka gana cin kuɗin maraya, Allah ce kar ka ɗauka kuɗi yake ci, wuta yake ci. Wuta yake ci ko ba wuta ba ne? Wuta ne.
إن أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, duk waɗanda suke cin kuɗin marayu ta hanyar zalunci, Allah ya ce innama, kaga an katange, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iya abin da suke ci wuta ne. Wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce kuma za su shiga wutan sa'ira. To da wasa Allah yake ko da gaske? Da gaske ne. Kuɗin maraya? A shi fa maraya, shi fa maraya ba wai ka ci kuɗinsa ba, nashin ma ku bar shi ya ɓata, Allah bai zai bar ku ba. Allah ya ce ku riƙe, ku kula da shi, a juya mishi har sai ya mallaki hankalinsa, a dawo mai da dukiyarsa. Shi ma ku bar shi ya ɓata laifi ne, balle kuma ku ku ɓata. To haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu, ba za a kashe su ba balle su mutu su huta. Duk wannan maganar na wuta ne. Kuma Allah ya wajabta mu kowa ya kare kansa. A can suratu Ibrahim, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.